Da hasada ita ce ma babba take cin su. Mutum yayi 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 a san shi ba a san shi ba. Kuma insha Allah ba za san ka ba, dan ba don Allah kake ba. Wannan Bauchi inda suka fara tada wannan fitina, da suka ga ba za su iya ba, sun bi waɗannan hanyoyi ba za su iya ba, yanzu sai suka yi maja da wasu wawayen 'yan izala. Don 'yan izala ma da cin su wawaye.
Assalamu alaikum warahmatullah masu kallo da sauraro, kamar yadda kuka fara saurara, a yanzu mun kawo muku cikakken wannan tsokaci da Dr. Idris Abdulaziz ya yi dangane da sharrin da ƙungiyar Izala take masa, musamman lokacin da suka yi maja da ƙungiyoyi na bidi'o'i, musamman 'yan ɗariƙu. Ku yi ƙoƙari ku saurara daga farkon wannan martani har ƙarshe. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribe da alaman ƙararrawa domin ci gaba da kawo muku karatukan malaman addinin Musulunci.
Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Amma ba'd. Fa inna asdaqal hadithi kitabullah wa ahsanal hadi hadi Muhammadin sallallahu alaihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha fa inna kulla muhdathatin bid'a wa kulla bid'atin dalalah. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Assalamu alaikum ya musulmi. Kamar yadda aka sani, duk ranar Talata tsakanin magariba da isha'i daidai wannan lokaci mukan gabatar da karatu a wannan littafi nawa mai suna Miftahu Talibi, wato a taƙaice kenan, wanda yake da a cikakken sunansa shine An-Najat fi Ittiba'is Salaf wad Dalalatu fi Ittiba'il Khalaf wal Ghuluw fi Salihin. Asalin sunan cikakken littafin ne, amma mukan takaita ko mu ce Miftahu Talibi. To kafin mu ci gaba, akwai yar wata nuktan da ya kamata da ɗan yi ƙarin bayani don mutane su fahimci makirci da 'yan ɗariƙu suke yi da kuma makamantansu 'yan Shi'a wajen tada ƙura ko tada fitina domin su samu hanyar rusa karantarwarmu ko rusa da'awarmu ta hanyar haɗa mu da masu mulki ko waɗanda suke da muƙami na gwamnati. Idan kuka lura a baya, abubuwan da suka dinga yi kan maganan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, suka yi ƙage, suka yi sharri cewa an zage shi, an aibanta shi. Suka yi wannan makirci, suka cutar da mu, musamman ma ni aka cutar da ni, amma kuma ba su kai ma cin nasara ba. To daga baya sai suka bullo da maganan kuma iyayen manzon Allah ɗin. Suka taso da maganan iyayen manzon Allah don su sake cutar da mu, musamman ma ni. Wadda matsala ne tana nan a cikin littattafai shekaru ɗarurruka tana nan, duk malami mai karatu ya san da ita, ya kuma san matsayin Ahlus Sunna na duniya gabaki ɗaya a kanta. Amma sai suka sake taso da ita a kwanan nan don su cimma wancan mummunar aniyarsu, mummunar burinsu. Har ma suka shigo da sarkin musulmi ciki, suka yi rubutu a madadinsa, shi bai sani ba, bai umarce su ba, suka yi rubutu da sunansa, suka yada a social media a wata tasha ta su 'yan ɗariƙu can, wai sarkin musulmi ya ce duk wanda ya ƙara magana kan iyayen manzon Allah za a rusa masallacinsa, za a ɗaure shi, za a kama shi, za a hana shi karantarwa. To ni daga jin wannan na san ƙarya ne. Na san sarkin musulmi a matsayinsa na mai hankali wanda ya san dokokin Najeriya, ya san wannan abin da aka faɗa bakinsa an wuce matsayinsa da shi. In shi ya faɗa ma ya wuce matsayinsa. Domin a dokar Najeriya ba inda aka bai ma sarkin musulmi dama ya rusa masallacin wani, ko ya rufe masallacin wani, ko ya kama wani, ko ya hana wani wa'azi don ya yi wata kalmar da shi bai ji daɗinta ko kuma ya baya da shi a dokar Najeriya. To daga nan na gane ƙarya ne, ko wasu abu ya tabbata ƙarya ne, 'yan ɗariƙu ne suka yi. Suna so shigo da shi cikin dagan ne, su shigo da shi cikin faɗan, a yi musu faɗan da ba za su iya ba.
To yanzu har yanzu suna nan suna ci gaba. Suna son suna ci gaba. Yanzu kamar nan Bauchi, inda suka fara tada wannan fitina, da suka ga ba za su iya ba, sun bi waɗannan hanyoyi ba za su iya ba, yanzu sai suka yi maja da wasu wawayen 'yan izala. Don 'yan izala ma da cinsu wawaye. Ko ba wawaye ba ne? Wadda kai izala a ƙasar nan ta kafu ne ta hanyar yin wa'azi jiha-jiha, ƙananan hukumomi, gari-gari, anguwa, ba tare ta samu wata takarda ta izini wajen gwamnati ba. Su je wani gurin a jefe su, wani gurin ma a harbe su, kamar da ya faru a Yelwan Shendam, har harbin su an yi. Duk lokacin a wancan lokacin 'yan ɗari suna ƙoƙarin cewa a hana su, a sa dokoki na wa'azi, kada ka yi wa'azi sai idan an baka permission, an baka takarda, kuma wanda su interview 'yan ɗariƙu ne. Izala ta bujire, ta ƙi, ta dinga wa'azinta ba tare da wani takarda wa malamanta ba, kawai sai da sa platform, kawai a irga malamai, in biyar ne, in shida ne, in 10, zo su yi wa'azin su tafi. To yau dan wauta, dan tsaban munafurci, wasu ga su suka yi maja da 'yan ɗariƙu, wai ana so a dawo da wani a sa doka. Ɗan izala in ba munafiki ba, kai ne za ka haɗu ɗan ɗariƙa ka yi maja cewa a sa dokan wa'azi, sai an yi wa mutum interview, an ba shi permission. Duk malaman ku suka yi wa'azi daga can zuwa yau, wa yake da wata takarda ta ƙasa ta wa'azi? Ku gaya mun ɗaya. Kuma yanzu ku ne 'yan ɗariƙa za su yaudare ku? Ka tuna fa akan matsala na ma fa, sai da 'yan ɗariƙu ne suka yaudare su akan za a yi muƙabala da ni. Daga baya ne tukunna suka gano cewa eh, suka janye. Amma Allah da har musu ba da sunan malamin, duk na sani. Daga ɓangaren Izala ta Jos da 'yan Izala ta Kaduna, duk na ga sunan malamai wanda su kalubalance ta da 'yan ɗariƙo. Da daga baya sai 'yan Izala duk suka je suka ci a su sun janye, ai su ma na aƙidar su ce. Oh, wato da saboda haushi na kuka karɓa, ba ku tantance aƙidan ku ne ko ba aƙidan ku ba ko? Ko? Ba ku tantance ba. 'Yan ɗariƙo suka fi ku wayo, suka muku mai ingiza mai kan turuwa. To gashi yanzu ma za su sake muku. Sun ma yi musu ma. Domin duk wannan tsayin da ake da izala ciki, kai malamin izala ne ma ya karanta communique ɗinsu na wannan maja ɗin da aka ni na gani. Har nan kuma ya taɓa zuwa nan. Akan ya yarda ni ahlus sunna ne, har nan kujerar nan ya zauna. Amma dan tsaban munafurci, wai shi karanta communique ɗin na wannan maja ɗin za a kai wa gwamnati, daga wajen gwamnati a kai majalisa, majalisa an ta yi karatu ɗaya biyu, sai a kai wa gwamna ya sa hannu. To yanzu an yi karatu an yi ɗaya na biyu, bari dokan ta fito. Muna jiran ku. Bari dokan ta fito. Mu kuma akwai kotu ai. Duk abin da aka danne mana haƙƙi za mu tafi kotu. Allah ta'ala za mu tafi. Kuma muna da lauyan da za mu ɗauka ai ta yi. Yawwa. Wato, abin yakan ana ba da mamaki. Wato, tsaban son zuciya ne, rashin tsoron Allah da hasada. Da hasada ita ce ma babba take cin su. Mutum yayi, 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 yayi a san shi ba a san shi ba. Kuma insha Allah ba za a san ka ba, dan ba don Allah kake ba. Wallahi ba za a san ka ba. Wallahi ba za a san ka ba. Saboda ba don Allah kake ba. Yawwa. Wallahi ba za a san ka ba. Haka za ka ƙare. Allah ya sauwaƙa. To yanzu dubi abin da ya faru shekaran jiya da jiya. Suwa suke bin Qibla FM? Kun ji abin da ya faru ko? A wancan program da aka yi kafin na jiya, wani ɗan Tijjaniya, wai shi sandan shehu, kowa zai buga da ita oho. Ko da ke alhamdulillahi yana shigowa na masa tambaya. Ya ce ba addini ba, na ce to alhamdulillah. Na ce na ji ana ce sandan shehu, takalmin shehu, rawanin shehu, hulan shehu, majinan shehu. Na ce to takwabin shehu da dai sauran. Ce to sahabbai suna son manzon Allah, tsananin son manzon Allah, amma ba mu ji takalmin manzon Allah ba, ba mu ji rawanin manzon Allah ba, ba mu ji sandan manzon Allah ba, kuma su ya kamata mu koyi da su, yayi kenan? Sai ce a su ma da suke faɗa ka ba addini ba ne. Ce to alhamdulillah. Wa kafal mu'minina alqitala. Tunda hayaniya ce ba addini ba ne, magana ta yance yi tambayanka. To shine cikin tambayansa da yayi, dan na yi Darasi na kan Fadima diyar manzon Allah sallallahu, na faɗi falalanta da inda aka haife ta da inda ta mutu da wanda ya mata sallah da sunan mahaifiyanta, sunan babanta, sunan ƴan uwanta, sunan miji, duk dai na kawo wannan tarihin. Aka ba da dama masu tambaya su yi tambaya. Kai, ku tayar mana da babban janareton mana, wurin yayi zafi. Akwai mai, ku je ku tayar mana da Allah. A da samu fanka. Ina malamin ku tafi je ku tayar mana. A ɗauko kiɗin mota a gida sai a ɗauki batir. Kai, ka je a baka kiɗin mota na Honda da a baka sai kuwa abin nan. Shikenan, bayan na gama da sai tambaya, yana tambaya na wai menene bambancin wa ya fi falala tsakanin Fatima ɗiyar manzon Allah da Aisha? To kaga wannan wani abu yake so ya tsokano, kuma su suke tsokanowa da irin wannan tambayoyin, su suke tsokanowa. Da Allah ran tashin kiyama za a tambaye ka tsakanin falalan Aisha da Fatima? Allah ba zai tambaye ka ba. Ba cikin wajibai, ba cikin musahabbai, ba cikin sunna. Haka suke tsokanowa. In mun ba su amsa shike fitina kuma ta tashi. Dan mu za mu faɗi gaskiya su samu abin kamawa. Amma me amfani wannan tambaya wanda ya fi falala? A zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam an masa tambaya game da shi da wasu annabawa. Sai manzo Allah ya ce kar ku bibita na kan annabi Yunusa ko wani annabi. Wato ya lura da mai tambayan yana so ya tada fitina ne, a samu a nakasa wani annabi. Sai manzo Allah ya ce la tufaddiluni ala Yunus, kar ku bibita ni. Tare can kowa san manzo Allah ya fi Yunus, ai babu ja, ya fi annabi Ibrahim ma falala. To amma haka mutane suke hana irin wannan tambayi, ku daina yi. To shine wani yana tambaya. To sai na daure sai na bashi amsa. Sai na ce masa a fahimta ta Fatima diyar manzon Allah sallallahu ta fi Aisha falala. Na ce kuma ga dalili na. Dalili na na ɗaya shine manzon Allah ya ce Fatimatu sayyidatu nisa'il alamina. A wata ruwa fa'idatu sayyidatu nisa'i ahlil janna. Fadima ita ce shugaban duk wata mace a gidan aljanna. Nace to kaga kenan in aka ce ga shugaba ko a ƙasa ko a jiha, kowa yana ƙasa da shi kenan. Nace tunda manzo Allah ya kira diyarsa Fadima ita ce shugaban yan aljanna, Aisha kuma yar aljanna ne, kaga tana ke me tana ƙarƙashin ta. Sannan manzo Allah ce Fadima jini na ne, tsoka na ne. Kaga bayan da manzo Allah ce Aisha tsokarsa ce, amma ya ce Fadima jininsa ne don diyarsa ce ta tsokarsa. Yace bid'atun minni, ya ce tsoka na ne, jini na ne. To kaga ba za ka haɗa jinin manzo Allah da wadda auratayya ya haɗa su ba. Haka ne ko ba? Kaga na bashi amsa. Sai ya ji daɗi ya ce ya gamsu. Da abin da yake nufi, inda da waɗansu dalilai da suka tabbatar cewa Aisha ta tafi daraja, sai ya ce to kun ga suna kin Fadima, suna kin ahlul baiti. Ko ga inda yake so ya je ba ne, ai duk neman fitina ne. To shikenan, jiya da aka zo kuma sai na darasi akan Aisha din kanta. Ba wancan karo na akan Fadima ba, sai na zo na akan Aisha falalanta. Na faɗi inda aka haife ta da inda ta mutu da sunan babanta, sunan mahaifiyanta, da ƴan uwanta maza da ƴan uwanta mata, da falalanta, da ranar da ta mutu, da abubuwan da ta yi, da zamantakewa da manzo Allah, duk na faɗa. Da yadda aka ɗaura aurenta da shekarun da duk na faɗa. Bayan na gama sai aka sake buɗe wajen tambaya. To the same person, shi wannan sandan shehu sai ya shigo, sai yana mun tambaya wai tsakanin Aisha da ma'aifiyar manzon Allah, jifa wa fi falala? Wai da Aisha da ma'aifiyar manzon Allah wa fi falala? Aminatu kenan. Da Allah yanzu wannan ba fitina yake nema ba? To da na tashi na bi da shi ta hanya ta ilimi. Sai na bi da shi ta hanya, nace to shikenan. A kafin baka amsa, ga tambaya zan maka, wanda na san a cikin tambayan nan zaka bai maka ka amsa. Nace masa a karatun da na yi na faɗi hadisai na falalan Aisha. To yanzu kai ma ka kawo mana hadisai da manzo Allah ya faɗa na falalan ma'aifiyarsa. Idan ya kawo sai mu auna.
Mu ga wanne ya fi wani. Sai ya kasa kawowa. Sai ya kasa kawowa. Kuma na san duk malaman Tijjaniya na duniya suka haɗu, wala bai sai su kawo ba. Dukkan 'yan Tijjaniyan duniya bai sai su kawo ba. Da hadisi ɗaya tak ko mai rauni da manzo Allah ya faɗi falalan mahaifiyarsa, wala duk sai dai a kashe su. Duk 'yan Tijjaniyan duniya su bai dai a kashe su. Hadisi ɗaya tak da manzo Allah ya faɗi falalan mahaifiyarsa ba za a samu ba. Amma hadisan falalan Aisha ga su a Buhari, Muslim, Tirmidhi, Abu Dauda, duk wani littafin hadisi ka ɗauka zai kawo maka akwai falalan Aisha. Na ce masa mu falalan ba muna faɗa da ka ba ne. Kai karanto mana hadisan da suka nuna falalan ma'aifiyar manzo Allah da aka ji a bakinsa sai mu auna. Ko san abin da yayi? Wato jahilci shege abu ne. Sai je kawo ayin Qur'ani ba wurin zamanta ba. Sai ya ce wasainal insana biwalidayhi ihsana hamalatu ummuhu kurhan wa wada'atuhu kurha. Wai ita ce. Kai ana tambaya ka kawo hadisi da manzo Allah ya faɗi falalan mahaifiyarsa, kuma kana zuwa kana kawo ayin Qur'ani, ayin Qur'ani ta ambaci sunan wani ne ma wurin? Ta ambaci sunan wani? Ayan ma kuma tana magana ne akan wahalar da mahaifiyan kowa ta sha a kansa, ko musulmi ko ba musulmi ba. Ta ɗauke ka cikin wahala, ta ajiye ka cikin wahala, ta shayar da ka cikin wahala, har aka yaye ka cikin wahala. To don haka ka kyautata mata, ko da ba musulma ba ne. Abinda bayan take karantarwa kenan. Amma da ke shi akwai daƙiƙanci tare da shi, wai yana so ya kawo ta kuma a falalan mahaifiyar manzon Allah. Wai a falalan mahaifiyar manzon Allah bai yake so ya kawo wannan ayar. So abinda nake so in nusar da ku a nan ku fahimta shine, sukan tada waɗannan ƙura ne domin su haɗa mu faɗa da jahilai, su haɗa mu faɗa kuma da hukumomi. Sai sa ina jaddada mu hukumomi, ina ba ku shawara, musamman 'yan siyasa, ku fita sha'anin sa bakinku abin da ya shafi addini. Ku fita sa bakinku abin da ya shafi menene? Addini. Ku fitar da bakinku a tsakanin rigima da ke faruwa tsakanin malamai, ba naku ba ne. Amma ban kuna son mutuncinku ya tsira, ba ruwanku da faɗan malamai, ba ruwanku da sa bakinku a maganan addini, ku yi siyasar ku. Kowa naku ne, da arne, da musulmi, da inyamuri, da bahaushe, da bafilatani, kowa naku ne. Abin da aka san ku shi. Amma in kuka ce za ku sa bakinku abin da ya shafi addini, wala an dinga tsine muku albarka, an kuma dinga muku mummunan addu'a, kuma kun dinga samun cikas. Kun dinga samun cikas a siyasar ku. Waɗannan miyagun 'yan ɗariƙun, wallahi in kuka biye musu, sai sun haɗa ku faɗa da kowa don su cimma mummunar burinsu. Don fage ne su ba za su iya faɗan ba, faɗa ne na hujja, faɗa ne na dalili, su kuma ba su da shi. Sai za suke fakewa da ku don ku yi musu aikin da su ba za su iya yi ba. Sai za ka ga suke ta ƙoƙarin wai sai an sa takunkumin wa'azi, an sa takunkumin karantarwa. To dama su ba karatu suke ba, karantarwa suke ba. Ɗariƙa ba ta fara wa'azi a ƙasar nan ba sai da Izala ta fara. In dai a ƙasar nan ne a zamanin da muke, ba su ba sa wa'azi. A masallatai su ba sa karantarwa. Kai makaranta mata ma da aka buɗe suka ce zina ake yi. Ko ba ka suka ba da suka ce zina ake koyarwa. To kuma waɗannan suna zo su yanzu 'yan siyasa su zuga ku, su zuga ku, ku shiga layin da ba naku ba. Me yasa ka ga hannunka mai sanda da na yi wa gwamnan Sokoto, nake ce masa, ka yi daidai, na sara maka, na sake na sara maka, da baka sa baki a rikicin malamai na addini na Sokoto ba. Na ce da ka sa baki da yanzu ana tsine ma albarka, da ana mummunan addu'a kanka, ba ruwanka. Na ce sarkin musulmi shi ma ba ruwansa, faɗan malamai ba ruwansa, su je su yi ta yi. Tare cewan waɗansu masu son zuciya sun karkatar da magana tawa, amma ko yara ƙanana sun gane inda na sa gaba, ko yara ƙanana. Awa, ko yara ƙanana. Har wani yana cewa wai shi bai janye ba. Kada Allah sa ka janye. Mu ma Allah ya san da muka ba mu janye ba, kuma tsinuwan da muka yi ba mu janye ba. Allah tsinewa mai ƙarya in muna nufi a kama ka ne ko a kama ku. Allah tsinewa mai ƙarya. In ka ji ka ce amin, mala'iku ma ce amin, in dai mun yi ne don a kama ka. Amma in ba daƙiƙanci ba, waye bai fahimci saƙon da na isar ba? Waye bai fahimta ba? Har ka fito kana alfahari wai baka janye ba. Kada Allah sa ka janye. Kar ka janye. Kar ka janye. So muna ƙara kira ga 'yan siyasa, kada ku sa bakin ku a cikin abin da ya shafi faɗan malamai.
Ko debate na malamai, ba ruwanku. Ku ba su yi ta yi shekaru aru aru ana yi. Kai, a zamanin khalifofi can ma, khalifofi na Banu Umayya, kai musamman ma khalifofi na Banu Abbas, su kan ma akan tara malaman ne su yi debate, wanda ya ci nasara ma kyauta ake bashi. Ya ɗauko ta matsala ta addini ko ta matsala ta ƙa'ida ta ilimi ko na wani hadisi, sai a zo a tara malamai ɓangarori daban-daban, ai ta buga, khalifa yana ji, wanda ya ci ya yi bi ƙarfin hujja dalili shi a bashi ma kyauta. Saboda kawai ba abu ne sananne ba, debate, tattaunawa tsakanin malamai akan wata matsala ta addini ba abu ne sabo ba. Ba wanda ya sai hana ta, kuma ba za ta hannu ba, ta dinga ci kenan gaba. Tunda yadda muke daban-daban nan, kowa da fahimtarsa, kowa da mahangansa, baka saka tara fahimtar mutane guri guda ba, baka isa ba. Sahabbai ma ba su haɗu kan fahimta guda ba, suna samun saɓani kuma suna debate a tsakaninsu. Me wanda ya fi ƙarfin hujja kan a ɗauki nasa, ko ba haka ba ne? Haka ne, 'yan siyasa, ku ji tsoron Allah, ba ruwanku, kuma ku daina biye ma 'yan ɗariƙu. Su ruwa ne ya ƙare ma kifi, ko ba gane ba ne? Yawa, ruwa ne ƙare kifi, hujjansu ya ƙare, dalilinsu ya ƙare, ba abin da ya rage musu sai dai su yi sharri, su haɗa mu da jahilai, su haɗa mu da gwamnati, su ce mu makiya annabi ne, su haɗa mu da jahilai, su ce mu makiya manzon Allah ne, su haɗa mu da gwamnati, su haɗa mu da jahilai, su ce mu makiya iyayen manzon Allah ne, su haɗa mu da jahilai, su haɗa mu da gwamnati. Abin da ya rage musu kenan. To tun daga hawa yanzu suna neman mawaka ne wasu su yi waƙa wasu kare iyayen manzon Allah. Mawaka kuma hujja ta kare. Mawaki a sharari wanda Qur'ani ya ce wa shu'ara'u yattabi'umul ghawun. Manzo Allah ya ce, Allah ya ce mawaka waɗanda suke bin su batattu ne, yan iska ne suke bin mawaka. Kuma yanzu kuma kun zama yan iska ne kuke bin mawaka, su ne su kare muku iyayen manzon Allah. Hujja ta kare, babu a Qur'ani, babu a hadisi, an koma jikin mawaka kenan a shararru. Allah ya sawwaka. Za mu je karatunmu.